Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Ta ƙarewa Atiku da Obi bayan Kashim Shettima ya yi hasashen wanda zai ci zaɓe a shekara ta 2023. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a APC ya bayyana 'yan Najeriya wanda za su kaɗa ƙuri'a a zaɓe mai zuwa. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Kashim Shettima a wani shiri a Abuja ya ci gaba da cewa bai kamata Atiku Abubakar da Peter Obi su tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023 ba. A cewar sa, tsohon gwamnan jihar Borno, 'yan biyun na da aniyar sake mayar da ƙasar nan gaba tare da wani kyakkyawan shiri ga 'yan Najeriya. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Sanata Kashim Shettima ya ce 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ba su da wani abin da za su iya ga 'yan Najeriya. Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis 10 ga watan Satumba a Abuja yayin da wani taron kwana guda kan shirin da suka yi a Najeriya. A rahoton da Daily Trust ta rawaito, ta ce zaɓen shugaban ƙasa na 2023 zai zama abin kwatance a tarihi a Najeriya, yana mai cewa Obi ba shi da wani abun da zai iya yi bayan ga alƙaluman da yake yawan furtawa na shaci-faɗi. Shettima ya kuma ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ne zai kayar da Atiku da Obi, yana mai cewa ya fi su tunani da basira. A ci gaba da shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023, al'amura sun nisa kuma ana ci gaba da nuna damuwa a zukatan 'yan ƙasar kan wanda zai zama shugaban ƙasar ta Najeriya. Masana harkokin siyasa da dama sun bayyana zaɓukan da ke tafe a matsayin tseren dawaki uku, domin kuwa babu wani hasashe na waye shugaban ƙasa. Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ne manyan 'yan takarar uku da ke neman shiga fadar Aso Rock a cewar ra'ayin jama'a. Da yake magana a wani taron manema labarai da Legit NG ta samu a Abuja, Okupe ya ce girman kan da 'yan takarar shugaban ƙasa na wasu jam'iyyun siyasa ke nunawa a zaɓen 2023 ne abu ne da ba za a iya misalta shi ba. A cikin jawabinsa, Okupe ya ce dole ne a aiwatar da shirin na sauya Najeriya da wani tsari na gari. Asali Legit NG. Jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci domin kawo muku labarai masu nagarta. A huta lafiya.